أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a cikin wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 8 ga watan Yanayar Kanunu Thani, miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatun, muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma wannan shine darasinmu na 67 cikin tafsirin Suratul Baqara. Muna kan aya ta 102, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Mun fara tafsirin wannan aya ba mu kai ƙarshe ba, don haka za mu ɗora akan inda muka tsaya. Za mu sake jin karatunta gaba ɗaya, sannan kuma mu ɗora daga kan gabar da muka kwana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, kuma suka bi abin da shaidanu suke karantarwa dangane da mulkin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, kuma Sulaimanu bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne suka kafirta.
Yu'allimuna an-nasa sihra, suna koyar da mutane tsafi. Wa ma unzila ala al-malakaini, da abin da aka saukar wa mala'ikun nan guda biyu, Haruta wa Marut, su ne Haruta da Marut, har zuwa ƙarshen aya. Allah ta'ala yana gaya mana abin da Yahudawa suka kama bayan sun saki koyarwar attaura, ko kuma abin da suka riƙe bayan sun ƙi yarda su riƙe abin da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi na shiriya, sun ƙi yarda su yi imani da abin da annabawansu suka labarta musu na bayyanar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma Alƙur'ani da za a saukar masa. Maimakon haka sai suka koma suka ci gaba da bin abin da shaidanu suka riƙa yaɗawa, suna karantarwa, suna faɗa na ƙarya dangane da mulkin Annabi Sulaiman. Allah ta'ala ce wa ma kafara Sulaiman, kuma Sulaimanu bai kafirta ba, walakin da shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirta. Ma'ana Annabi Sulaiman alaihi salam bai yi aiki da tsafi ba, saboda tsafi kafirci ne, wanda duk ya yarda da tsafi kuma ya kafirta. Kuma dukkan wani wanda zai koyar da tsafi ya yada shi cikin jama'a shi ma ya kafirta, kamar yadda Ibn al-Arabi ya ambata a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an. Allah ta'ala ya ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaimanu bai kafirta ba, saboda annabin Allah ne, kuma wajibi ne annabin Allah ya zama ma'asumi, katangagge daga dukkan abin da yake kafirci ko dukkan abin da yake laifi. A baya can Allah ta'ala bai ba mu labarin Annabi Suleiman ko sun jingina wa Annabi Suleiman kafirci ba, ba su ce Annabi Suleiman ya kafirta ba. To amma kuma gashi Allah ta'ala ya kore masa kafirci, wa ma kafara Suleiman. Me yasa haka? Ce abin da yasa saboda Yahudawa yayin da suka riƙa bin abin da shaidanu suka riƙa yayatawa suna karantar da mutane dangane da mulkin Annabi Suleiman alayhi salam na sihiri da kafirci, sun riƙa danganta wannan zuwa ga Annabi Suleiman alayhi salam. Sun riƙa cewa shi ma Annabi Suleiman alayhi salam shi ne wanda ya koyar da wannan, shi ne wanda ya riƙa yayata sihiri a lokacinsa, kuma da wannan ne ya samu damar mallakar ɗan adam da aljan da tsuntsaye, ya bautar da wanda ya ga dama ya bautar daga cikin mutane da aljanu da shaidanu da sauran halittu gaba ɗaya, saboda sihirin da Allah ta'ala ya, wato saboda sihirin da yake da shi. Abin da yasa suke faɗar haka, suna so su wato gyara, wato su kyautata, su gyara sunansu a cikin mutane. Su masu yada sihiri suna so ainihin gyara yadda mutane suke kallon su a matsayin mutanen banza, su kuma su kyautata duban da mutane suke musu ta hanyar su jingina wa Annabi Suleiman abin da suke koyarwa, cewa annabin Allah ne ya koyar da shi ko annabin Allah ne ya yaɗa shi. Saboda haka dan menene su ba za su yi ba, matuƙar dai annabin Allah ya yi, to kaga ashe ba laifi ba ne su su yi. Saboda haka wanda yake jahili bai san abin da Allah ta'ala ya umarni da shi ba, bai san abin da Allah ta'ala ya hana ba, to sai ya rudu da wannan abin da suke faɗa, ya yarda cewa abin nan da suke yi Annabi Suleiman shi ya koyar da wannan. To shine Allah ta'ala yake wanke Annabi Suleiman alaihi salam daga wannan ƙarya da ƙage da suka jingina masa, yake sanar da mutane cewa Annabi Suleiman alaihi salam bai kafirta ba, illa iyaka dai su sun bi abin da shaidanu ne suke karantarwa a zamaninsa. Suleiman alaihi salam abin da ya umarni da shi shine a yi wa Allah ta'ala da'a, a bi umarnin da Allah ta'ala ya saukar a cikin Attaura ga Annabi Musa alaihi salam. Wannan shine abin da Annabi Suleiman ya koyar. Koyarwar da take cikin Attaura ita ce koyarwar Annabi Suleiman, amma ba tsafi ba. Saboda haka a dunkule, yayin da Yahudawa suka jingina wa Annabi Suleiman cewa ya yi sihiri kuma da sihiri ne ya mallaki mutum da aljan, daidai yake da ce Annabi Suleimanu ya kafirta, ko da ba su furta kalmar kafirci ba, tunda har sun danganta shi da sihiri, to kamar sun ce ya kafirta ne. To shi yasa Allah ta'ala ya ce a'a, Annabi Sulaimanu bai kafirta ba, wannan sihirin da suke jingina masa bai karanta shi ba, bai koyar da kowa wannan sihiri ba, bai yi aiki da shi ba. Wannan aiki ne na shaidanu, su suke koya wa mutane sihiri. Shi yasa ya ce yu'allimuna an-nasa sihir walakin ash-shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne wanda suka kafirce, suna koyar da mutane tsafi.
Wala Allah wani yayi tambaya ya ce, shin babu tsafi ne sai a zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam har da za a ce suna koya wa mutane tsafi? Da can babu tsafi? Ansa, akwai tsafi tun gabanin Annabi Sulaiman alaihi salam. Allah ta'ala ya labarta mana wato matsafan zamanin Annabi Musa alaihi salam. Kusa Annabi Musa yana gaba da Annabi Sulaiman. Annabi Musa yana gaba da Annabi Sulaiman, kamar da Allah ta'ala yake cewa: alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Wanda Allah ta'ala ya ansa buƙatar su, ya aiko musu wa Talut. Can a gaba Allah ya ce wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulk. Dawudu kuma shine mahaifin Annabi Suleiman. Kaga Dawudu shi kansa yana cikin rundunar Talut, Talut kuma ya zo bayan Annabi Musa. Saboda haka abin nan akwai matsafa tun gabanin zuwan Annabi Suleiman. Sau Allah ya ba mu labarin kisar Annabi Musa da yadda ta wakana waje as-saharatu fir'aun. Kaga akwai matsafa kenan. Don haka ba wai zamanin Annabi Suleiman aka fara samun matsafa ba. Allah ta'ala ya gaya mana cewa duk wani annabi da ya zo sai an jefe shi da cewa matsafi ne. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Kaga ashe duk wani manzo da ya taba zuwa tun da kan Annabi Nuhu alaihi salam an jefe shi da cewa matsafi ne. Kaga ashe akwai tsafi, ba wai daga lokacin ne aka fara samun tsafi ba. To amma me yasa aka keɓance shaidanu aka ce walakin da shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir? Saboda a nan shaidanu da wanda suke mabiyansu daga cikin Yahudawa, saboda sun jingina wannan ilimin zuwa ga Annabi Suleiman alaihi salam, sun jingina masa cewa shine ya koyar da tsafi, shine Allah ta'ala dan ya wanke Annabi Suleiman alaihi salam daga abin da waɗannan Yahudawa da shaidanunsu suka jingina masa, shi yasa ya kawo batun yu'allimuna nasa sihir, duk da cewa daman can akwai tsafi, amma a nan wata magana ce ta jawo har aka faɗi cewa shaidanu su suke koyar da mutane tsafi, ba Annabi Suleiman ba. Tsafi wanda shaidanu suke koyar da mutane, as-sihir, abin da ake kira as-sihir wani ilimi ne wanda ya danganci wani al'amari wanda yake da tasiri a haƙiƙanci. Wato sihiri wani abu ne wanda yake da tasiri bisa ga haƙiƙa, ba khayal ba ne, ba takhayyul ba ne da wahami kadai. Saboda haka ba kamar yadda wasu daga cikin mabiya aƙidar Mu'tazila da waɗanda suka goya musu baya al'aqlaniyuna suke cewa babu sihiri ba, cewa sihiri babu shi, ƙarya ne, ba shi da kuma wani tasiri da zai canza abu daga yanayinsa zuwa wani abu yanayi, wato ba ya da tasirin da zai iya haifar da rashin lafiya ko mutuwa ko jikkata, ko a canza wani abu daga yanayinsa ya koma wani abu daban. Sun ce sihiri ba shi da wannan. To amma a aƙidar Ahlus sunna akwai sihiri, kuma sihiri yakan yi tasiri bi iznillah, yakan yi tasiri amma da izinin Allah ta'ala. Allah ta'ala shi ke ba da wannan damar sihirin ya yi tasiri, kamar yadda yake ba wa wuta dama ta yi ƙuna, in ya ga dama sai ya cire mata wannan damar, kamar yadda ya ga Annabi Ibrahim alayhi salam da kuma irin su Abu Muslim al-Khawlani. Saboda haka ana iya samun ga wuta kuma ta ƙuna, saboda Allah ta'ala ya dakatar da wannan dama da ya bata. To haka sihiri shi ma akwai shi. Saboda haka ba kamar yadda suke faɗa ba cewa sihiri khayal ne, cewa kawai wani kawalwalniya ce wacce a haƙiƙanin gaskiya babu ita. Suna hujja da abin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salam da Sahara. Fa idza hibaluhum wa isihum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Ce sai ga abin nan igiyoyinsu da sandunansu, yukhayyalu ilayhi min sihrihim, yana gani a kwakwalwarsa saboda sihirin da suka yi annaha tas'a, kamar tana waɗannan sanduna suna gudu kamar maciji. Saboda haka ma har ya ji tsoro ya juya da baya zai gudu. Suka ce to kaga a nan Allah ta'ala ya ce yukhayyalu ilaihi min sihrihim, kaga kenan khayal ne, takhayyul ne, ba gaskiya ba ne.
Kamar inda Allah ta'ala ke cewa falamma alqaw saharu a'yunan nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Suka ce to kaga Allah ta'ala cewa ya saharu a'yunan nas, sun sihirce idanun mutane, kenan ya nuna rufa ida ne ba gaske ba ne. Saboda haka har ma suke cewa sun yi amfani da zeba ne, wacce idan aka saka suka aka rarake sandar, aka sa ta a cikin sandar da igiyoyin da suke tare da su, aka aje ta a rana, to yana daga cikin irin abin da take yi sai ta riƙa motsawa. To sai suka riƙa zaton cewa ai sandar ce take gudu kamar miciji, haka nan igiyoyin da suke gudu kamar miciji. Don haka sai suka kore samuwar wani abu sunan shi sihiri, sai suka kore. A haka nan hadisin da ya zo na cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, suka ce ba su yarda da shi ba. Waɗanda kuma suka yarda da hadisin suka ce a'a, kawai dai an yi dace daidai lokacin Annabi ya yi rashin lafiya, sai aka ce sihirin ne ya kama shi, amma ba sihiri ba ne. To wannan ta saba wa aƙidar Ahlus sunna. Aƙidar Ahlus sunna akwai sihiri. Sihiri wani ilmu ne bi amrin mu'athir haqiqatan darrin ghayra nafi', mai cutarwa ne ba mai amfani ba, wanda an-nufusul qawiyya taqumu bihi nufusun qawiyya mu'athira bi isti'anati makhluq. Akan samu wasu masu baƙar zuciya da za su yi amfani da wannan ta hanyar neman taimakon wani mahaluki, kamar shaidani na mutum ko na aljan, ko su nemi taimako ta hanyar wani tauraro ko wani hayaki ko wasu kulle-kulle da za su yi su yi tofi a ciki. Don haka wannan akwai shi. Akwai sihiru takhayyul, wannan ba a ce babu shi ba, shine abin da muke cewa rufa ido. Akwai wannan, za a yi maka rufa ido, abin ba gaskiya ba ne amma an maka rufa ido. Akwai sha'awaza. Sha'awaza shine kamar dabo, wato saboda saurin hannunsa har yayi wani abin da ba za ka ga sanda yayi shi ba, sai ka zaci cewa wani canji aka samu. Akwai kuma dabara da shi ma lokaci don ana samu. Saboda haka aka rena wayanka sai a zo a yi maka wani saddabaru, sai a ce an maka abin nan. To akwai na gasken, akwai kuma na bogi. Kamar yadda ka san komai akwai original, akwai dan jabu. To a sihirin ma akwai original, akwai dan jabu. To samun dan jabu ba shi yake nuna babu sihirin ba. Saboda haka za a samu wanda da gasken suna da wato wani club da suke da shi tare da wasu shaidanin aljanu, wani gang da suke da shi na mugaye wanda suke haɗa kai su cutar da bil'adama, amma bi iznillah, da izinin Allah, kamar yadda za mu gani a cikin ayar, wa ma hum bidarrina bihi illa bi iznillah. Saboda haka a karan kansu sana iya yin sihirin ko ba zai ci ba, in Allah ta'ala ya ga damar ya samu wani sai ya same shi. Saboda haka akwai wannan. Haka kalmar sihir tana nufin duk wani abin da ya zo maka bagatatan ka kasa gane ta ina aka yi shi, ta ina ya samu, ya kiɗima maka tunani. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karanta Qur'ani, da suka kasa gane cewa wai shi Qur'anin nan menene, sun ga bai yi kama da waƙa ba, sannan ya shallake duk irin fasahar da Allah ta'ala ya ba su. Da haka kawai sai suka ce in hadha illa sihrun yusar. Saboda haka wannan kawai sihiri ne da yake kawo mana, amma ba wani abu ne. Saboda haka ko a larabci ko da magana ce ta zan tana da fasaha yadda mai yin ta dandanan zai riƙa jan hankalin mutane, akan ce da wannan abin sihiri ce, kamar yadda Annabi ya ce inna minal bayani la sihra. Saboda kalmar sihiri kalma ce take da faɗi, tana nufin duk wani abin da ya ɗaure maka kai ko ya fi ƙarfin ka gano ta yadda aka yi shi. To wannan sihiri da Allah ta'ala yake magana shine wani abu da wasu suke amfani da shi ta hanyar neman taimakon aljanu ko ta hanyar neman taimakon wasu halittu na sama kamar taurari domin su cutar da mutane. Wannan shine sihiri, shine abin da Allah ta'ala ce yu'allimuna an-nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri. Wa ma unzila 'ala al-malakaini, da abin da aka saukar wa mala'ikun nan guda biyu bi Babila, a garin Babila, a Haruta wa Maruta, su ne Harutu da Marut. Wannan gaba ta ƙunshi mas'ala guda biyu. Mas'ala ta farko, ma ɗin nan da take cikin wannan aya, wa ma nafiya ce ko kuma mausula ce, korewa ake yi ko tabbatarwa ake yi? Ma ce bi ma'ana lam ko kuma ma ce bi ma'ana allazi?
In ka ce ma ce bi ma'ana nafiyu, korewa, kenan sai ya zama wa ma unzila alal malakaini, ba a saukar da wani abu akan mala'iku biyu ba, kamar korewa akai. In kuma ka ce mausula ce, to sai ka ce wa ma unzila alal malakaini, da abin da aka saukar wa mala'iku guda biyu. Don haka malaman tafsiri a nan sun rabu, sun samu saɓani wajen tantance ma ɗin nan mausula ce, kenan Allah yana tabbatarwa da cewa an saukar wa wasu mala'iku guda biyu sihiri, ko kuma a'a korewa aka yi cewa ba a saukarwa da wasu mala'iku sihiri ba. Imamul Qurtubi Abu Abdullahi ya tafi zuwa ga ra'ayin cewa ma a nan korewa aka yi, ba tabbatar da sihirin aka yi ba. Saboda haka adafi ne bisa faɗar Allah ta'ala wa ma kafara Sulaiman, daidai take da waccan ma ɗin da take cikin jumlar wa ma kafara Sulaiman, ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaimanu bai kafirta ba, wa ma unzila alal malakaini, kuma ba a saukar da komai ga mala'ikun nan guda biyu ba. Saboda haka al malakaini a nan ya ce su ne Jibril da Mika'il alaihi salam, ce su ne Yahudawa suke riya cewa su aka saukarwa sihiri suke koya wa mutane. Saboda haka a bisa wannan tafsirin sai ya zama akwai taqdim da ta'khir, akwai abin da ya kamata a gabatar da shi an jinkirtar da shi a cikin siyakin ayar, akwai abin da ya kamata a jinkirtar da ambatansa amma an gabatar da shi. Kenan ya takadirin ayar yake a bisa ga wannan fassara ta Imam al-Qurtubi? Kenan kamar Allah ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaimanu bai kafirta ba, wa ma unzila as-sihr ala al-malakaini, ba a saukar da sihiri ga mala'ikun nan guda biyu ba, wanda su ne Jibrilu da Mika'il, walakin na shayatin, sai dai shaidanu guda biyu Haruta wa Marut su ne suka kafirta, walakin na shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihir. Saboda haka wa ma unzila alal malakaini wannan tare yake da wa ma kafara Sulaiman. An gane? Wa ma kafara Sulaiman wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Sannan wa ma yu'alli walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. To ya ce haka takadirin ayar zai zama, sai ya zama akwai taqdim da ta'khir a cikin ayar. Yace to wannan shine tafsirin da ya kamata a dogara a kansa wajen fassara ayar, kada a waiwai wani tafsiri ba wannan ba. Sannan sai ya ci gaba shi Qurtubi wajen yayin raddi ga dukkan wani wanda ya fassara ayar sabanin haka, domin akwai waɗanda suka ce ya za a yi a ce a walakin na shayatin, a ce Haruta wa Marut su ne shayatin ɗin. Idan ya kasance a luga a harshen Larabci ana son almubdal ya zama daidai da albadal, su zama akwai mutabaka. Can shayatin jam'i ne, Haruta wa Marut biyu ne, ya za a yi biyu ya zama a madadin da yawa? Domin shi ya fassara Haruta da Marut cewa waɗannan wasu shaidanu ne, malakai ne ɗin su ne Jibril da Mika'ilu, Haruta da Marut su kuma su ne wasu shaidanu guda biyu. To ya za a ce walakin na shayatin a ce Haruta wa Maruta kuma? To sai ce ai wannan a harshen Larabci zai yiwu. A harshen Larabci akan yi amfani da jam'i ana nufin biyu, kamar inda Allah ta'ala a cikin rabon gado in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Al-ikhwa anan ana nufin daga biyu, daga biyu suna tayar da uba, uwa ta koma sudusi, ba sai sun kai uku ba. To amma an kira ikhwa, ce to kaga ashe ana iya amfani da jam'i ana nufin biyu. Saboda haka dan an ce walakin da shayatin kuma aka ce Haruta da Marut, a Larabci babu matsala. Ce kuma tana yiwa ya zan an ambace su ne saboda su ne jigo, saboda su ne jigo wajen koyar da shi wannan sihiri, su ne shugabanni, akwai mabiyansu. Saboda haka ana iya ambatar abubuwa guda biyu bayan an kawo jam'i, akwai shaidanin, akwai shugabanninsu guda biyu. Fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman, ce fakiha kayan marmari da nakhl da rumman suna cikin fakiha. To amma aka kawo fakiha kuma aka ce wa nakhlun wa rumman, kamar ayar da muka wuce Wacce take cewa man kana aduwwan li Jibril, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala. Ba cikin mala'iku Jibril da Mikala yana ciki, amma an ambace su su biyun saboda matsayinsu. To su ma wannan Haruta wa Maruta haka aka ambace saboda girman matsayinsu, duk da suna cikin shayatin. Don haka dan an ce walakin na shayatin kuma aka ce Haruta wa Marut aka faɗi biyu, ba yana nuna cewa su kenan ba, suna da yawa ce. Sannan kuma tana yiwa a ambace su, a ware su da ambatu saboda taurin kansu, sun fi kowa tamarrudi da inadi a cikin shaidanin. Saboda haka su ne suka fi kowa ƙin ji a cikin shaidanin da taurarewa umarnin Allah, saboda haka sai aka ambace su. Don haka shi a tunaninsa wannan duk ba zai kawo matsala ba. Sayyid Qutb rahimahullahu ta'ala shi ma a fi zilal ya tafi akan cewa ma ɗin nan nafiya ce, saboda haka yana ganin cewa wa ma unzila alal malakain, ba a saukar da komai ga mala'iku ba, ba a saukar da komai ga mala'iku ba. Inda ya sha bamban da abin nan, shi ya yarda cewa Haruta wa Marut mala'iku ne guda biyu, sai dai shi ba a gurinsa ba sihiri suke koyarwa ba, suna koyar da wani ilimi ne wanda idan mutum ya amfani da shi kuma zai iya raba miji da matarsa, an gane, amma ba sihiri ba. Ɗaukan ma a nan a matsayin nafiya shi ne ra'ayin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ma ya tafi akan cewa ma a nan nafiya ce, saboda haka in ya zo fassarawa cewa yake ba a saukar da komai ga mala'iku ba, ba don komai saboda ba a jingina mala'iku kafirci ko saɓan Allah ba a jingina musu, ballantana a jingina musu kafirci. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. So saboda haka shi ma ya tafi akan cewa korewa aka yi. Haka in sai to wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula, sai ya ce ba sa koyar da wani ballantana su ce, ballantana har su ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur. To sai dai aka je gaba fa ya ta'allamuna, sai ce to ballantana kuma su koyi wani abu da shi daga wajen su ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. To saboda haka wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka zaba. Shaykhul Mufassirin Imam Tabari rahimahullahu ta'ala shi ya tafi akan cewa ma ɗin na mausula ce, ma'anarta allazi. Saboda haka wa ma unzila ay wallazi unzila, da abin da aka saukar. Saboda haka kenan shaidanu sun bi abin da abin nan Yahudawa sun bi abin da shaidanu suke faɗa na ƙarya dangane da mulkin Suleiman na sihiri, suna cewa shine dalilin samun mulkinsa da ƙarfin mulkinsa. Haka nan kuma sun bi abin da suka koya daga abin da aka saukarwa da mala'iku guda biyu a Babila, Haruta wa Marut. Wannan shine tafsirin Shaykhul Mufassirin al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Yace ɗaukan ma a matsayin nafiyu korewa akwai matsala. Ce in ka ɗauke ta a matsayin korewa za ka samu matsala. Yace idan ka ɗauke ta a matsayin wa ma ailam ba a saukarwa da mala'iku ba, to wannan Haruta wa Marut dole ya zama ihdal ihtimalai, imma an yakuna badalan min al malakai, ko dai ya zama malakai su ne Haruta wa Maruta ɗin, ko kuma ya zama badalan min nas, yu'allimuna an-nasa as-sihra wa yu'allimuna Haruta wa Marut, ko ya zama badal ne na malakai ne, ko ya zama badal ne na annas, wato suna koyar da mutane kuma suna koyar da mala'iku Haruta wa Marut. Ya ce to in ka ɗauke shi a na farko cewa badal ne daga mala'iku, ka ce a Haruta wa Maruta badal ne na mala'iku, kuma ka ce ba a saukar wa mala'ikun ba, kaga ba a saukar wa Haruta wa Marut ba, to me ma'anar wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun wa fala kafur? Saboda su waɗancan da suke wannan tafsirin suna tabbatar da cewa ana koyar, wasu mutum biyu suna koyar da wani abu, kuma ka ce waɗannan Haruta wa Maruta su ne mala'ikun, to in su ne mala'ikun kenan suna koyar da abin da ba a saukar ba, su ba su san shi ba kenan, dan ba za ka koyar da abin da baka san shi ba. Ya za a yi su koyar da abin da ba su sani ba, tunda har an ce sun koyar da ma yufarraqu bihi bainal mar'i wa zawjihi, sun koyar da abin da za a raba mutum da matarsa da shi. To ya aka kun ce kuma ba a saukar musu da sihirin ba, to me suka koyar kenan? Sun koyar da abin da ba su sani ba.
Ce kaga akwai matsala. In kuma ka ce Haruta wa Marut badal ne minan nas, yu'allimuna an-nasa sihir, kenan shaidanu su suke koyar da Haruta wa Maruta sihiri. Saboda haka sihiri kuma su kuma matsafa suna koya daga su kuma Haruta wa Marut bayan shaidanu sun koya musu. To in haka ne, su waye Haruta wa Marutan kenan? Idan ka ce shaidanu a abin nan suna koyar da mutane, suna koyar da Haruta wa Maruta sihiri, su kuma Haruta wa Maruta suna koya mutane sihiri, to waye Haruta wa Maruta din? Idan wani ya ce su ne mala'ikun, kenan ya yarda yanzu ya jingina mala'iku koyan sihiri daga shaidanu. Ku duba, akwai abu guda biyu: akwai koyan sihiri daga shaidanu, akwai koyar da mutane. A bisa tafsirin farko, ka ku ruɗe. Dan na ga ana ta na'am na'am, wani na'am na'am ɗin. To amfanin wannan, kakka wuce sai ka fahimci inda aka sa gaba. Nan makaranta ce, kana karanta ayar kullum, saboda haka ya kamata ka san wato sukuwar da aka yi a nan. Akwai koyan sihiri daga shaidanu, akwai koyar da mutane da aka ce mala'ikun nan guda biyu suna yi. In ka ce suna koya daga shaidanu, kamar yadda a tafsirin da shi Ibn Jarir yake cewa, in ka ɗauki badal ne na annas, kamar kana cewa shaidanu suna koyar da mutane sihiri, suna koyar da Haruta wa Maruta sihiri. Kaga Haruta wa Maruta kenan suna ɗaukan sihiri daga wa? Daga shaidanu. Koyan sihiri daga gurin wani shaidani kafirci ne, kamar ka jingina musu kafirci. Kakka ce kai kuma kakka dawo ka ce masa to ai kai kuma ka ce suna koyar da mutane sihiri, shi ma koyarwar ai kafirci ce da ka faɗa. Zai zo ya bada wannan ansar. Amma dai yanzu kai da shi kun yarda akan cewa duk wanda ya je gurin wani shaidani dan ya koya masa sihiri ya kafirta. To ya zaka jingina mala'iku zuwa ga cewa suna koya wa mutane sihiri? Saboda haka kaga ashe ba za ka iya cewa a waccan fassarar da kai na korewa daga mala'iku ka fassara kuma Haruta wa Maruta cewa mala'iku bane. Idan kuma ka ce a'a, kai ka yadda ba mala'iku bane, wasu mutane ne daga 'yan adam, saboda akwai wanda suka faɗa haka. Akwai cikin masu tafsiri wanda suka ce malakai ne, ai akwai ƙira'ar malikai ne, duk da cewa ba ƙira'a ce mutawatira ba. Ko mutawatira ce? Ba mutawatira ba ce. Malikai ne, sarakuna biyu. Wa ma unzila alal malikaini, da abin da aka saukar wa wasu sarakuna guda biyu. Ce akwai wasu sarakuna. A ƙa'idar Larabci, idan mutum ya zama yana iko da mutane, ko da ba sarkin ba ne, ana iya ce masa sarki a cikin mutanensa. Sannan in yana bayyana wata taƙawa da wani tsoron Allah, sai a ce masa mala'ika, saboda tsoron Allah. Kenan waɗannan mutane ne guda biyu da suke da iko a cikin jama'ar su. Ina gaya muku wani tafsiri ne daban kuma. Wasu mutane ne guda biyu masu iko a cikin mutanensu da suke da faɗa aji, kuma suke bayyana wa mutane tsoron Allah da taƙawa da gudun duniya, har ma mutane suke ganin su kamar mala'iku. Su ne ake maganar da abin da aka saukarwa. Saukarwa kuma ai ba koyaushe ana nufin abu daga sama ba. Da Allah cewa anzalnal hadid, ana nufin daga sama aka saukar da karafuna? Ai da ƙasa ake fito da shi. Saboda haka anzala taisir, taisir ba ana kiran shi inzal a Larabci. Saboda haka an hore musu yadda za su sarrafa tsafi, suka ruɗi mutane da cewa su mutanen kirki ne. To da haka akwai wanda ya ce ‘yan adam ne, shine Ibnu Jarir Tabari, in ya ce in ka ce ‘yan adam ne guda biyu, to ya kamata in har waɗannan su ne suke koyar da tsafi, ya kamata idan sun mutu, tunda dai dole za su mutu, ba mutane ba, in sun mutu ya kamata a tsafi ya zo ƙarshe a duniya. Idan har su ne suke karantar da shi, gurinsu ake koya, amma a kowane zamani, a kowane lokaci, tun gabaninsu ma akwai tsafin, kenan ba su ne ba mutane ba ne. Inda mutane ne, ya kamata tsafin ya kare da kansu. In kuma wani ya ce a'a, 'yan adam ne guda biyu waɗanda su ba za su mutu ba har abada, To kaga wannan magana ce wadda kowa zai iya rushe ta. To saboda haka shi Ibnu Jarir at-Tabari yana cewa tunda akwai wannan matsala, dole ka dawo akan cewa ma unzila alal malakaini, ma ɗin nan mausula ce, ana nufin da abin da aka saukar wa mala'iku guda biyu. Al-Imam Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa shi ya kawo duka maganganun guda biyu, masu cewa ma nafiya ce da masu cewa ma mausula ce. Kowanne ya kawo hadisan da ya kawo da maganganun sahabbai da tabi'ai da aka kawo, amma shi sai ya ƙi fitowa ya nuna ga abin da ya zaɓa. Ma ɗin tabbatarwa aka yi ko korewa aka yi, sai bai ce komai ba. Sai dai an ka karanta bayanansa za ka ga yana karkata zuwa ga maganar su Ƙurɗubi, yana karkata zuwa ga cewa korewa ce. Dan yana cewa a cikin maganganunsa, ya ce wadda'a ai Imam Tabari anna Haruta wa Maruta malakani. Ya ce Imam Tabari ya yi da'awar cewa Haruta da Maruta mala'iku ne, anzalahum Allahu ila al-ardi, da Allah ya saukar da su nan ƙasa, nan duniya, wa azina lahuma fi ta'limin nasi, fi ta'limis sihri, ya ba da izinin su koyar da mutane tsafi, ikhtibaran li ibadihi wa imtihanan, dan su jarrabi bayinsa a gwada su, ba'da an bayyana li ibadihi anna zalika mimma yanha anhu ala alsinatir rusul, bayan Allah ta'ala ya bayyana wa bayinsa cewa ya hana yin sihiri kuma ya hana koyon shi akan harsunan manzanni. Wadda'a anna Haruta wa Maruta muti'ani fi ta'allumi zalika. Yace Ibnu Jarir at-Tabari yayi da'awar cewa Haruta wa Maruta, su wannan mala'iku guda biyu, da'a ce suka yi wa Allah ta'ala wajen su koyar da wannan, li'annahu mamtathala ma umira bihi, domin sun yi aiki ne da umarnin da Allah ya ba su. Yace wa hadha allazi salakahu gharibun jiddan. Yace wannan abin da Ibnu Jarir at-Tabari hanyar da ya bi hanya ce mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Ka gano na bai yarda da ita ba. Sannan sai ya yi ishara zuwa ga abin da aka ambata na koyarwar Haruta wa Maruta da suke ga mutane abin da za su raba tsakanin mata da mijinta. Ya ce wannan aikin shaidanu ne. Ya ce fa ya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, ay fa yata'allamu an-nasu min Haruta wa Maruta min ilmi sihri ma yatasarrafuna bihi fi ma yatasarrafuna fihi min al-afa'il al-mazmuma. Sai ya ce mutane suna koya daga Haruta wa Maruta na ilimin tsafi abin da suke, wato yin abin da suke yi da shi na tasarrufi na ayyuka waɗanda suke marasa kyau. Ma innahum la yufarriquna bihi bayna zawjayn, abin da har suke raba tsakanin miji da mata da shi. Ma'a ma bainahuma min al-khultati wal i'tilaf, duk yadda kuma ake samun miji da mata sun gaurayi da juna, sun haɗu da juna, sun zama abu ɗaya, sun saba da juna, amma sai su yi abin da za su raba tsakaninsu. Mace ta ce a duniya ba wanda ta tsana irin mijinta wanda da take so, ko shi ya ce a duniya ba wacce ya tsana sai ita. Ya ce wa hadha min sani'i shayatin, wannan ko aiki ne na shaidanu, in ji Ibnu Kathir. Ya ce kamar rawahu Muslimun fi sahihi, kamar yadda Muslim ya ruwaito a cikin sahihinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Iblisa yada'u arshahu ala al-ma'i thumma yab'athu sarayahu. Iblis yakan zo ya aje kujerar sarautarsa akan ruwa, sannan ya aika rundunoninsa. Fa'adnahum minhu manzilatan, wato ya aika su zuwa su je su yi barna cikin mutane, su jefa mutane cikin halaka. Yace to wanda ya fi su matsayi na kusa-kusa a wajensa, wato wanda ya fi samun kusanci a wajensa, a azamuhum fitna, wanda ya fi su girman fitina. Yace yaji'u ahaduhum fa yaqulu fa'altu kaza wa kaza, fa yaqulu ma sana'ta shay'an. Cikin wannan 'yan aike da ya baza, ɗayansu ya zo ya ce masa, wato ƙarshen yini kowa ya kawo rahoto. In wannan ya zo ya ce masa ai ni na aikata kaza da kaza da kaza, ya faɗi irin katobarar da ya yi da ɓarnar da ya yi cikin bil'adama. Yana gama faɗa ce ma sana'ata shay'an, kai tafi ba kai komai ba. Thumma yaji'u ahaduhum fa yaqulu, sai kuma wani shi ma ya kana shi rahoto, ya ce ma taraktuhu hatta farraktu bainahu wa bain imra'atihi, ai ban ƙyale shi ba, na riƙa zuzzuga shi, na riƙa hada shi fusuma da matarsa sai da na raba su. Kala ya ce fayudnihi minhu, sai Iblis ya matso da shi kusa, ya ce to makara matsowa, ƙara matsowa, yana cewa ni'ima anta, madalla da kai, madalla da kai, kai kai abin da ake so. Ce to kaga kenan Aikin shaidanu ne samar da abin da zai raba miji da matarsa. To wannan shine ra'ayyuka guda biyu ko uku da biyu su suka fi shahara. Akwai na ukun wanda yana da rauni, cewa wasu mutane ne sarakuna da sauransu, wanda yana da rauni, shi yasa ma ba mu ta kansa ba. Amma waɗannan duk zaka samu akwai wato wasu daga cikin malamai da suka tafi a kansa. Menene zaɓin mu? Zaɓin mu a nan shine zaɓin al-Imam at-Tabari, Shaykhul Mufassirin, cewa ma dinna mausula ce, wa ma unzila alal malakaini, da abin da aka saukar wa mala'ikun nan guda biyu, tabbatarwa ce ba korewa ba. Wannan kuma shine daidai. Wannan shine abin da Imam Shaukani ya tafi a kansa a cikin littafin Fathul Qadir. Ya nema wa Qurtubi uzuri da yake cewa nafiya ce, ya ce watakila abin da ya sa ya yi wannan tawili, duk da cewa tawili ne ba'id, tawili ne da ya nisa kuma da takallufi a ciki, ya ce saboda ya tsarkake Allah subhanahu wata'ala a ce ya saukar da sihiri a doron ƙasa don ya jarrabi bayansa a bisa harsunan mala'iku. Yana ganin kamar wannan bai dace a ce an fahimci haka daga ayar ba. To wannan shi ya kai shi ga wannan tafsiri. To shine shi Shaukani yake cewa wa indi annahu la mujiba li hadha alwajhi min at-ta'assub lima huwa adh-dhahir. Yace ni ina ganin bai dace saboda wannan kawai a yi ƙoƙarin bankara ma'anar ayar ba har a kai ga cewa akwai gabatarwa da jinkirtarwa a cikin ayar. Allah ta'ala yana da dama ya jarraba bayinsa da abin da ya ga dama. Ashe ba shi ya jarraba mutanen Talut da ƙorama ba? Suna cikin jin kishi, saboda an fito za a tafi yaƙi, ga ƙishirwa, sai kawai ga ƙorama. Sai Allah ta'ala ya ce da su kada su kuskura su ce za su kwankwaɗi ruwan ƙoramar nan su sha. In ya zama kowa yana son ya jiƙa makoshinsa ya ebi kamfata ɗaya kawai a wuce, ga kuma kishi ana ji. Walamma fasala Talutu bil junud qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilun minhum fasharibu minhu illa qalilan minhum. Saboda haka kaga a nan Allah ta'ala ne ya ga dama ya jarraba waɗannan mutane da nahar. Nahar halal ne a sha, amma ce ka a sha. Haka Shaukani yake cewa Allah yana da dama ya jarraba mutane da abin da ya ga dama. Menene abin mamakin a ciki? Dan ya jarraba mutane da saukar da wasu mala'iku guda biyu suna koyar da tsafi, amma tare da cewa haka za su yi gargaɗi. Yace wa lihaza yaqulu al-malakani, dan haka mala'ikun biyu suke cewa inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Mu jarraba ce, fitna ana nufin jarraba, mu jarraba ce, da haka kakka yadda ka kafirta. Wannan shine zaɓin Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ce wa ma unzila, ma ɗin nan mausula ce, ma'ana ma'anarta allazi ce, mahallinta nasb atafan ala sihiri, ma'ana wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini. Suna koya wa mutane tsafi, suna koya musu abin da aka saukar wa mala'iku guda biyu. Saboda haka ya ce takadirin ayar yu'allimuna an-nasa as-sihra wal munzala ala al-malakain, suna koya wa mutane tsafi da abin da aka saukar wa mala'iku. Yace akwai wajihin da ya ce korewa ce, sai ya ce wal jumhur ala khilafihi wa annaha mawsula. Ce daukakin malamai sun saba ma cewa korewa ce. Ra'ayin su Ibnu Jarir tabari yawancin malaman tafsiri a kansa suke, musamman malaman tabi'ai. Malaman tabi'ai ba a samu ɗaya daga cikin su ya ɗauke shi a matsayin korewa ba. Shi yasa wannan wajihin na cewa korewa ne ya zama yayi rauni. Dan da korewa ne ya kamata a fara fahimtar sa daga cikin sahabbai, in ba a samu cikin sahabbai ba a samu cikin tabi'ai. Ga manya-manyan malaman tafsiri, ga makaranta Abdullahi dan Abbas, irin su Mujahid, irin su Sa'id ibn Jubair, irin su Abdul Aziz, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, irin su Qatada, manya-manyan malaman tafsiri wanda suka kwankwaɗi tafsiri gurin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a Allah ya koya masa tafsiri. To amma cikin su babu ɗaya da ya ɗauki wannan maɗin a matsayin nafi, suna cewa ma ce mausula. To.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya gurgunta waccan fassarar cewa korewa ce. Bayan wannan kuma akwai abubuwan da za su ƙara ƙarfafa maka cewa wancan ra'ayin ba daidai ba ne, saboda ka kawo cewa akwai taƙdim da ta'khir, ka ɗauko tsakiyar aya ka da shi farko, ka ce wannan tsakiyar a nan ya kamata ya zama, wannan ya saɓa wa matsayin Alƙur'ani a matsayinsa na ahsanul hadith, zancen da ya fi kowanne kyau, wanda ya kai matuƙa ƙoli wajen fasaharsa da balagarsa, da babu wani zance da ya kai kamar nashi, babu wata fasaha da take iya ja da tashi fasahar. Saboda haka a ce magana irin wannan sai ka yi gunduwa, ka ɗauko nan, ka koma da wannan nan, ka birkita ta sannan ta fito da ma'anarta, wannan ba Alƙur'ani ba. Sannan akwai bambanci mai faɗin gaske, mai girman gaske tsakanin manufar mala'ikun nan guda biyu da suke koyar da tsafi da kuma abin da shaidanu su suke yi na yaɗa tsafi. Akwai bambanci ba ƙarami ba. Nassi na Alƙur'ani abin da ya nuna mana, ya gaya mana cewa shaidanun nan, a mala'ikun nan jarraba ce daga Allah, inna ma nahnu fitna. Kuma wannan koyar da tsafin da suke yi jarraba ce ga mutane, sannan kuma da wanke Annabi Suleiman alaihi salam daga abin da shaidanu suka kirkira na ƙarya suka jingina masa. Sannan mala'ikun nan guda biyu ba wani wanda suke koya masa sai sun kai matuƙa wajen yi masa nasiha, sun hana shi kada ya koya, sun nuna masa hatsarin da take cikin koyan abin da suke koyarwa. In ya yi haka zai fada cikin kafirci, matuƙar ya yarda da abin cewa gaskiya ne, zai fada cikin asara mababiniya a lahira. Ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wannan ta saba wa manufar shaidanu. Babu inda shaidani yake yi ma wani nasiha. Shaidani manufarsa shine ya kafircewa annabci, ya kafircewa shari'ar Allah, kuma ya yi kira zuwa ga aikin sihiri domin batar da bayin Allah. Wannan shine manufar dukkan wani shaidani. Kaga akwai bambanci tsakanin wanda zai yi gargaɗin ka a fada kafirci da barna da kuma wanda yake so a fada cikinta. Sannan hikimar da ta sa aka saukar da waɗannan mala'iku a Babila, ya kamata kusan dalilin ambatan Babila. Babil matattara ce ta Sabi'awa. Sabi'awa masu bautar mun yi su a baya, sau aka tuno da karatun baya. Sabi'awa sun yi hijira sun zo Babila sun zauna, suna bautar taurari, haka suna ba wa tauraru tasiri, suna yin tsafi da taurari. Saboda haka tsafi ya yaɗu a gurin ta yadda jahili ba zai iya bambance aikin annabci ba, mu'jizar annabci da tsafi. Saboda haka wasu daga cikin matsafa sai suka riƙa da'awar ma annabci. Sannan abin da kuma Annabi Suleiman alaihi salam za a gan shi yana yi sai a ce tsafin ne. Aka rikita gaskiya da ƙarya aka hargitsa su. An fahimta? Wannan ya yaɗu a garin Babil. Da haka ba a iya bambance tsakanin mu'ujiza wanda Allah ta'ala yake bawa annabinsa da kuma tsafin da matsafi yake yi. Da haka mutane ba za su bambance cewa wannan matsafi ba ne, maƙaryaci ne, ɓatacce ne. In ya ce shi annabi ne sai su yadda. Wani annabin kuma an ce tsafi yake yi sai su yadda. Kaga akwai rikitar da hankali. Aiko da saukar da waɗannan mala'ikun a wannan lokacin ya kasance suna nuna wa mutane ga tsafi yadda yake, kuma kafirci ne, kuma duk wanda ya koye shi yana kafirta. Kaga wannan zai sa mutane su fahimci tsafi daban, annabci daban. An fahimta? Kaga ashe mala'iku aikin Allah suka zo su yi. An fahimta? To wannan shine amfanin ambato Babila a gurin. Babil in ka koma za ka samu cewa Sabi'awa nan suka zauna, saka suka yi ƙarfi. Babil a cikin ƙasar Iraki take, kamar da za mu yi bayani. Kuma al'adar shaidanu har kullum, ko lokaci ya ƙare ne, al'adar shaidanu har ko da yaushe shine batar da mutane, ƙarya kuma su gaya wa mutane cewa gaskiya ce. Ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, suna tazyinin abu ne, suna ƙara ƙawata shi ne, ba ɓata shi suke ba. Babu shaidanin da zai ɓata abin da yake yaɗawa, sai dai ya ƙara gyara shi, Ya ƙara fitowa mutane da cewa wannan abin daidai ne, ku zo ku yi wannan, san annabi ne. In ka ce biɗa ce ba za a yi. So da ya ce muku biɗa ce, ai ba za ku yi ba. Don haka sai ta rigima, ba za a ce biɗa ba ce. Amma da zai zo ya ce to wannan biɗa ce da ƙirƙiro, ku zo ku yi, ba za a yi ba. To shaidanu har kullun ƙawata wa mutum yake yi. Wannan shine aikin shaidani, kuma kiran mutum yake zuwa kamar salin shaitan iz qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Wannan shine ai ɗabi'ar shaidan, ya kira mutum zuwa ga kafirci. Amma waɗannan su da nassin Alqur'ani ya nuna gargaɗi suke yi, hanawa suke. Kaga bai kamata a zo a ce Haruta wa Maruta shaidanu ba ne, kamar yadda Qurtubi yayi. Qurtubi ya ce Haruta wa Maruta su ne shaidanin. Ya za a yi shaidan zai koyar da shaidana ya riƙa cewa kakkai kakkai kafirci ne? Shaidan ba zai yi wannan ba, sai dai ya ce ukfur, kafirta, ka kafirta. Amma na so ce fala takfur, kada ka kafirta. Kaga wannan yana raunana abin da Qurtubi ya kawo. Saboda haka su suna hana a yi wannan, a koyi wannan tsafi, hani babba, suna jingina wanda ya yi shi zuwa ga kafirci. Saboda haka babu wanda suke koyarwa sai wanda ya ƙi yadda ya tsawatu, su suke koyarwa. Saboda haka idan inda a ce su shaidanu ne su ma, to da duk wanda ya zo mara ba za su yi da shi lale lale, su karɓe shi su ɓatar da shi. To kaga wannan ya nuna ƙarya ce ba gaskiya ba. Saboda kamar yadda muka faɗa, a dalilin da yasa aka saukar da su don a bambance tsakanin sihiri da mu'jiza, wanda ita wani al'amari ne da yake saba wa al'ada da Allah ta'ala yake ba wa kowane annabi domin ya tabbatar da gaskiyar annabcinsa, wanda a lokacin sihiri ya yawaita, shi yasa Allah ta'ala ya saukar da waɗannan mala'iku domin su sanar da mutane abin da yake sihiri su san shi. Kuma zahirin aya yana nufin Allah yana nuna Allah ta'ala ya saukar da su a sura ce ta ɗan adam, saboda mala'ika ya tashakkal, kamar yadda muka sani mala'ika Jibril yakan zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama a sura ta Dihyatul Kalbi. To amma abin da ya zo na kissar Haruta wa Marut, wanda ake ba da kissoshi da yawa cewa ga yadda suke, wanda insha Allahu lokaci ba zai yi ba mu shiga wannan faifan, sai dai karatu na gaba. Akwai wasu ƙarairai kuma da ake faɗa dangane da waɗannan mala'ikun, ruwayoyi daban-daban sun zo waɗanda su za mu yi ishara zuwa gare su, sannan mu faɗi hukuncin da malamai suka yi a kansu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.